Labaran za ku ji cewa ma'aikatar jiragen sama sun yi barazanar hana tashi da saukar jirage a ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji cewa za a biya masu yi wa ƙasa hidima bashin alawus ɗinsu na naira 77,000 da aka amince a watan Satumba shekarar 2024. Da ƙetare a labaran za ku ji cewa 'yan Siriya fiye da 21,000 ne suka tsere zuwa Lebanon a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Ƙungiyoyin ma'aikatan jiragen sama sun yi barazanar rufe filayen tashi da saukar jiragen sama a ƙasar nan daga ranar 31 ga watan Maris ɗin shekarar 2025. Ma'aikatan sun ce za su ɗauki matakin ne idan gwamnati ba ta kori jami'in kwastam da suke zargi da hannu wajen cin zarafin daraktan tsaro a hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasar nan ba. Haɗakar ƙungiyoyin sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa tare da bayyana rashin gamsuwarsu kan abin da jami'in hana faskorin ya aikata. Ƙungiyoyin sun koka kan yawaitar cin zarafi da ma'aikatan hukumar kula da filayen jiragen saman ƙasar nan ke ci gaba da fuskanta. Hukumar kwastam ta ƙasar nan ta bayyana abin da ya faru a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas a matsayin rashin fahimta da ta janyo rashin jituwa tsakanin sa da daraktan. Kakakin hukumar na ƙasa Abdullahi Maiwada Aliyu ya bayyana ƙudurin hukumar na jaddada haɗin gwiwa tsakanin hukumomi, wanda hakan ya haɗa da mutunta juna da inganta yanayin aikin tare. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta bayyana cewa waɗanda suka tura koke da takardun sanya hannu kan batun yi wa sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti kiranye ba su sanya bayanan da ake buƙata ba kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999 ya tanada. Wannan na ƙunshe ne a cikin wani bayani da hukumar ta fitar a ranar Talata wanda ya samu sa hannun mai magana da yawun hukumar. Sanarwar ta ce abin da hukumar ta lura da shi bayan kawo ƙorafin shi ne waɗanda suka jagoranci kawo ƙorafin ba su bayar da adireshi da lambobin waya da kuma adireshin tura saƙon imel da za a iya tuntuɓar su ba. Hakanan sanarwar ta ƙara da cewa lambar wayar jagoran masu turo da koken ne kawai aka saka a wasiƙar maimakon lambobin wayoyin dukkanin wakilan masu ƙorafi. A cikin sanarwar, INEC ta bayyana cewa a shirye take ta bi matakan da kundin tsarin mulki ya shimfiɗa mata na yin irin wannan kiranyen da zarar masu ƙorafi sun cika ƙa'idojin da doka ta gindaya. Sanata Natasha Akpoti na fuskantar kiraye ne tun bayan takaddamar da ta ɓarke tsakaninta da shugaban Majalisar Dattawan ƙasar nan Godswill Akpabio bayan zargin da ta yi masa na yunƙurin cin zarafi. A nan kuma kakar masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC za ta yanke saƙa a ƙasar nan bayan da gwamnatin ƙasar nan ta yi alƙawarin biyan su cikon alawus mafi ƙaranci na watanni baya da ba a biya su ba, ko da yake babu takamaiman ranar da za a fara biyan. Amma ministan ci gaban matasa Ayodele Olawande ya bayar da tabbacin biyan cikon a lokacin da yake zanta da manema labarai. Tun a watan Satumbar shekarar 2024 ne gwamnatin ƙasar nan ta amince da biyan su sabon alawus mafi ƙaranci na naira 77,000 daga naira 33,000 da ake biyan su. Sai dai kawo yanzu ba su kai ga cin gajiyar ƙarin ba. Haka kuma watan Maris da muke ciki ne ake sa ran masu yi wa ƙasa hidima za su fara karɓar sabon alawus ɗin. Hakan na zuwa ne yayin da miliyoyin 'yan ƙasar nan ke fama da tsadar rayuwa sakamakon hauhawar farashin kayayyaki saboda janye tallafin man fetur da wasu manufofi da gwamnati ta fito da su. Lamarin da ya sa wasu masu sharhi ke ganin ƙarin alawus ɗin bai taka kara ya karya ba. Da ƙetare, hukumar kula da masu gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da 'yan Siriya 21,000 ne suka yi nasarar tsallakawa zuwa Lebanon domin tserewa rikicin da ke faruwa a ƙasar. Hukumar ta ce hare-haren da aka kai a farkon watan Maris na ci gaba da raba mutane da mahallansu a kowace rana, inda a yankunan ne tsohon shugaban ƙasar da aka hamɓarar Bashar al-Assad ya fi ƙarfi. Jami'an tsaron sabuwar gwamnati sun kashe ɗaruruwan fararen hula a yankunan. Da dama daga cikinsu sun ce an kai musu hari ne saboda sun kasance 'yan ɗarika Alawi marasa rinjaye. Duka-duka ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku ci gaba bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotannin shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.